Billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'ummar Nabi baki ɗaya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, kwana biyu ba a ji mu ba, kasancewa mun ɗan yi fama da wato mura ne, saboda canjin waida sai ya haɗu da mura da kuma ciwon wuya, har magana ya so ya gagare mu, amma alhamdulillah mun samu sauƙi. Yan uwa na da suke bibiya na wato na YouTube channel nawa na Taskar Asirai, yau na zo mana da wani sirri ne muhimmi akan wasu matsaltsalu guda wato biyu zuwa uku da suke damun mu a wannan lokaci. Na farko, matsalan sace-sacen ƙananan abu irin waya da dai makamantansu, ko a gida ko a wani wuri ko a cikin jama'a. Sannan na biyu, matsalan wato azzalumai da suka dami al'umma. Sai kuma na uku, matsalan abin da ya shafi 'yan bindiga. To shine nake so in kawo wannan surruka gudunmowa, insha Allahu ta'ala, in dai ana yi za a samu sauƙi bi iznillahi ta'ala. Na farko, sirrin ɓarayi, musamman ɓarayin waya. Abin da ake yi idan aka ma sata ko aka saci wani abu naka, to abin da za ka fara yi in har satan bai wuce kwana 3 ba, misali ran da aka yi, to za ka samu barkono ƙwaya 313, irin ƙananan barkonon nan, sai ka wato hura wuta. Bayan ka hura wuta, sai kana ɗaukan wannan barkono duk guda ɗaya kana tofa tabbat yada ƙafa ɗaya, kana jefa a wutan har ka kammala. Amma a karatun kowane ƙafa ɗaya, in ka zo wajen karantawa, in ka zo sai sila naran iza ta lahabi, to in ka ce sai sila naran, in ka kira naran, sai ka faɗi wato sunan wato abin da kake so ya same su. Misali, ka ce ɓarawo ko ɓarauniyan da suka saci kayana kaza, abu kaza ya same su. Sai ka ƙarasa karatun tabbat yadan ka tofa jikin barkonon, sai ka ainihin wato jefa shi a wuta haka har ka yi 313. To insha Allahu ta'ala, da duk taurin kan ɓarawo, in rana na farko bai kawo ba, to sai ka maimaita a rana na biyu, ka sake samun barkonon 313 ka sake yi. Na wannan rana ma bai kawo ba, sai ka yi zuwa rana na uku. To in ya haye rana na uku, to gaskiya matsala ne babba da ya same shi in har ka ga bai dawo ba. Amma zai yi wahalan gaske ma kai a ranan bai dawo ba. Sirri ne mujarrabi insha Allahu ta'ala. Sannan haka idan wani matsala ya same ku, musamman annoba ko wasu mutane ko azzalumai da suke zaluntan ku, kuna so Allah ya muku maganin su, to haka ta wannan hanyar da aka bi da ɓarawon, aka yi aikin ɓarawon, to haka za a yi. In ka zo sai sila naran, in ka ce naran, sai ka kira sunayen wuta guda bakwai daga kan jahannama, lazza, huɗama, saƙar, sa'ira, da dai sauransu gaba ɗaya. Sai ka kira sunayen wutan, sai kuma ka ambaci sunayen mutanen ko sunan mutumin, sai ka wato faɗi abun da kake so suna ji ko abun da kake so ya same su. Sai ka ƙarasa karatun tabbat yadan, sai ka tofa a kan barkonon, sai ka jefa a wuta. To a samu kaman mutane da yawa haka, kaman 10 ko 15 ko 20, in dai a gari wannan matsala ya dame ku, wallahi summa tallahi aka ɗau kwana 20 ko 30 ana yi, to da kansu, da kansu za su na yin ajalin kansu. Da kansu za su na yin ajalin kansu. Kuma a ɗauka a yi, ko kai kaɗai ne ka gwada yi a unguwanku ka gani. Kai ko ɓarayi ne suka dami anguwanku ka gwada yin wannan, sai ka ga ana kama ɓarayin, ana kama su, ana ɗaure su, asirinsu na tonuwa. Haka kawai za ka ga da rana ido na gani ga jama'a a wuri, za su je su ce za su yi sata.
Sai a kama su. In dai ana wannan, to duk annoban da in dai har mutane ne suka haddasa, ba daga Allah ba, ake so a ga ƙarshen abun. To a ɗauki wannan aikin tabbar yadan, wallahi yana yi, saboda an jajjarraba, yana yi sosai. A nan za mu dakata, 'yan uwa, sai a yi liking, a ainihin wato yi sharing. In kai baƙo ne a wannan channel namu mai tarin albarka na Taskar Asirai Malam TV, to muna so ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani sirri a sanar da kai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.